Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu ta DGM Technology. A yau insha Allahu rabbi zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka yi download na kowanne irin bidiyo ka gani daga Facebook ɗinka zuwa kan wayarka ta yin amfani da Xender. Wannan shine darasi na biyu. To da farko dai, yayin da ka zo kan wayarka haka, sai ka shiga cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka laluba application ɗinka na Facebook, sai ka shige shi kamar haka.
Ba wanda ya ɗauki
To bayan ka shige shi kamar haka,
Kuma waɗannan mutanen fa da cikin talauci suke, babu abin da za su ci, da gaske suke.
Daban-daban. Bayan ka zo ka shiga, ya nuna maka
Gefe guda.
irin bidiyo ga bidiyoyi iri daban-daban, sai ka zaɓi bidiyon da kake so ka ga ka yi download ɗinsa.
Wancan ɗin sai ya hana shi, sai ya ce masa kar ka bata Sai ya ja shi suka shiga shago. Suka shiga shago.
Sai ka taɓa wannan kibiyar.
Menene suka yi? Maimakon su bata kuɗi, sai suka siyo mata ruwa.
Bayan ka taɓa wannan kibiyar Bayan ka taɓa wannan kibiyar, sai ka taɓa wajen wannan more ɗin nan.
Suka zo suka ajiye mata ruwa. Gashi nan suka
Bayan ka taɓa more ɗin nan, zai kawo ka zuwa wannan fuska yadda zai nuna maka dukkanin application ɗin da ke kan wayarka, sai ka ja haka. To bayan ka jawo shi zuwa haka, ga Xender ɗinka, sai ka taɓa cin Xender ɗin naka ka shige ta. To bayan ka shigo cikin Xender ɗin naka, Xender ɗin naka za ta buɗe ma fuska kamar haka. To tana buɗe ma fuska kamar haka, to kamar yadda ka yi dai a darasi na farko, nan direct ka taho daga Facebook ɗin ba tare da ka yi copy link ba. To yanzu kuma da can kuma ka yi copy link ne kanan ka fito gabaki ɗaya. To wannan direct ne ba tare da ka fita daga cikin Facebook ɗin ba. To yayin da Xender ka ta buɗe ma fuska kamar haka, sai ka sake taɓa wannan paste download ɗin nan, sai ka yi paste ɗin wannan bidiyon da ka yi, sai ka taɓa wajen paste ɗin nan and download kamar haka. To kana taɓa shi, gashi nan ta fara yi ma analyzing na link ɗin wannan bidiyon da kake so ka yi download ɗin shi zuwa kan wayarka. Sai ka ɗan jira ta na ɗan lokaci kafin ta kawo mu zuwa fuska ta. To yanzu gashi nan kai tsaye ya fara yin download zuwa kan wayarka ba tare da ɓata lokaci ba. To gashi yanzu har ya gama yin download ɗin wannan bidiyon da kake so ka yi download kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyo ne wanda yake ɗauke da darasi ƙwarai da gaske. Wannan wata baiwar Allah ce mai roƙo, wani ya ɗau kuɗi zai mika mata.
Yanzu da gashi kamar haka, to kamar haka za ka yi download
How to record a song with your phone.
Bidiyo. Ku yi haƙuri, wannan
Open the app and tap Create New Session.
Wannan tallan.
You can produce your own beat.
Sai ka zo sai ka fita gabaki ɗaya daga cikin Xender, sai ka koma ka nemi file ɗinka, file ma, sai ka je ka shiga file manager ɗinka. Insha Allah za ka ga wannan bidiyo da ka yi download ɗinsa zuwa kan wayarka. To bayan ka buɗe file manager ɗinka, kana taɓa, gashi nan Facebook video. Kana shiga Facebook video, insha Allahumma rabbi, kai tsaye ga bidiyon ka ya ga bidiyon da ka yi download zuwa kan wayarka ya shigo kan wayarka. To insha Allahumma rabbi, in har ka bi wannan hanyar, kowanne irin bidiyo kake so ka yi download daga Facebook zuwa kan wayarka, za ka yi amfani direct ba tare da ka fita daga cikin Facebook ɗin ba. Akwai kuma darasin da muka yi na farko wanda za ka fita ne, za ka yi kwafi ne na link ɗin, sai ka fita gabaki ɗaya daga Facebook ɗin, kanan ka zo ka buɗe Xender, kanan ka yi kwafi link daga Facebook ɗin, ka zo ka yi paste and download a cikin Xender ɗin naka kai tsaye a wancan darasin namu na farko. Wannan kuma shine darasi na biyu. Insha Allahumma rabbi, muna nan za mu sake yin darasi na uku ne yadda za ka yi download daga Facebook zuwa kan wayarka ta yin amfani da Save Master. Za kuma ku ga application ɗin da za mu yi amfani ta yin amfani da Save Master, da kuma za mu yi kuma nuna muku yadda za ku yi download shi ma dai kai tsaye daga YouTube ko kuma daga kowace irin kafa ta social media, insha Allahumma rabbi. Da Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu ta DGM Technology, da Allah kar ka manta ku danna mana subscribe.
Domin danna subscribe ɗinku zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma da Allah ku kar ku manta ku danna mana like, domin danna like ɗinku zai ƙara mana ƙarfin gwiwa ta yadda za mu ƙara muku wasu bidiyoyin kamar irin waɗannan da makamantansu cikin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.